Cewar idza ahalla hilal dhilhijja, idan aka samu watan jaririn watan dhilhijja ya fito, wa kana li ahadikum dhibhun yadhbahuhu, ɗayan ku kuma ya kasance yana da abin yankan da zai yanka, wa arada ayyadahi, sai kuma yake da nufi da kwaɗayi da sha'awa na yayi layyar. To ke ta kawo abubuwa guda biyu: kana da abin layya kuma kana da kwaɗayi da kuma niyyar kai wannan layyar. Ya ce to fala yu'akhudhanna min ash'arihi wala min azfarihi shay'an, kada ɗan adam ya ɗauki wani abu na daga wato ainihin gashin jikinsa ko kuma faratansa da ɗai, hatta yadda har sai yayi wannan layyar, in ji ita Ummu Salama. Wannan hadisi Imam Muslim ne ya rawato shi. To akan wannan hadisin sai malamai suke kallon to ya nuna cewa kenan ita hadaya layya kenan da muke faɗa ba tana kan wajabci ba ne, wani zaɓi ne naka. Ko da ka da abin layyar, to sai kuma Allah Ubangiji ya sa kana da niyyar yi, to kuma sai ka je ka aikata wannan layyar taka, wannan tayi. Amma wajen su Abu Hanifa da sun layi su Ibnu Sa'adu da kuma Ibnu Taymiyya, su a wurin su wannan layyar wajiba ce akan duk mutumin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya horewa abin da zai aikata wannan layyar da shi. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam.